Dan Kala Kato, ga tambaya ta biyu. Wannan malamin naka, karanto min aya Qur'ani inda Allah ya ce ya fassara maka Qur'ani, ya maka bayanin Qur'ani. Kun gane me nake nufi? Shi wannan dai mai fuskar karuwan. An kankare gemu da sunan malamin wa'azi mai kaga fuskar mutum sai ka ce dan daudu, sai ka ce karuwa. An kankare, an kankare, an wai tambaya ta shine, waye bashi hurumin shi zai fassara muku Qur'ani da yazo yake fassarawa? Waye bashi hurumin yayi muku bayanin Qur'ani da yazo yake yin bayani? Ana rama, kawo mu aya Qur'ani inda Allah ya ce ya saukar ma dan Kala Kato Qur'ani dan yau jama'a bayani. Adala matsa daga nan.
Bai isa ba ai. Bai isa ba, wane shi kan makalla.
Babu aya. Da labarin tambaye ku, Annabi Muhammad, Allah ya ce ya sauka masa da Qur'ani dan ya mana bayani ko bai faɗa ba? Ana rama, ba ma mu sai da zakara. Je ka cikin Suratul Nahl, sai Allah ya ce wa anzalna
أنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra, mun saukar maka da azzikir ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene azzikir? Menene zikirin da Allah ya saukar wa Annabi? Ba ku an samu ba. Duk kun yadda Qur'ani ne? Kun yadda aka ce wa anzalna ilayka zikira, mun saukar maka da azzikir ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Kun yarda da cewa Alqur'ani ne azzikirin? Kusa dan Kala Kato da taurin kai zai ce bai yadda ba sai ya gani a Qur'ani. To ana rama, karanta musu inna nahnu nazzalna zikira.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah ya ce mu muka saukar maka da Alqur'ani da girma, wa inna lahu lahafizun, ko mu za mu kare shi. Dan Kala Kato zai ce azzikir aka ce, shi Qur'ani littafi ne. A'a, baka yadda ba? To innal ladzina kafaru bizikri.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
La ya'tihi al-batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ya ce innal ladzina kafaru bizikr, lalle waɗanda suka kafirce wa zikirin nan. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, menene zikirin? Sai Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, wani littafi ne gagaraba shi wannan zikirin. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, banna ba ta zuwa masa ta gaba, wala min kalfihi, ba ta zuwa masa ta baya. Tanzilun, kuma saukakke ne, min hakimin hamidin, daga gwani wanda ake gode wa, shine Allah madaukakin sarki. Aya ta nuna zikirin littafi ne ko bata faɗa ba? Tana yi wa ɗan Kala Kato ce shi hanzu bai da ba, yana so zikirin nan sai ya ji aya ƙarara ta ce Alƙur'ani ake yi nufi. To bari mu baka ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma. Ana rama.
Na'am.
Sad.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
Ana rama, ba su ji ba, ƙara ba su aya.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
Ana rama, akwai ɗan Kala Kato da ce shi bai ji ba.
صاد. والقرآن ذي الذكر.
To yanzu bai yarda cewa zikirin nan Qur'ani ne? To Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra, mun saukar maka da Alqur'ani ya kai Annabi Muhammad. Kama an tambayi Allah, me yasa ka saukar wa Annabi Qur'ani baka rarraba wa mutane Qur'anin ba? Kowa ya nazari ya gane. Sai Allah ya ce dalilin da yasa muka saukar maka da Qur'ani ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, litubayyana lin-nasi, domin kai wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abinda aka sauka musu. Litubayyana, Domin kai wa mutane bayanin me? Ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka musu. Kenan yanzu muna da abubuwa guda biyu. Abu na farko shine ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar wa mutane. Menene abin da aka saukar wa mutane? Abu na biyu shine bayanu ma nuzila ilaihim, bayanin wannan Qur'anin da aka saukar. To menene bayanin wannan Qur'anin da aka saukar da aka ce annabi yi? Menene bayani? Wa aka sa yayi bayani? To kai da ƙara ƙato, ka ce baka yarda da bayanin da annabi ba. Ka ce baka yarda ba ma annabi ma bai yi bayani ba, saboda haka duk hadisan ƙarya ne. Allah kuma ya ce ya saukar mai da Qur'ani dan yayi wa mutane bayanin Qur'ani, ya musu bayanin mai Qur'ani ya kusa, ya musu bayanin mai Qur'ani yake nufi. Amma kuma kai ka kafa kanka a wannan kujera ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu kai ne ke yi wa mutane bayanin abin da Qur'anin yake nufi, amma baka yarda da bayanin da Annabi ya yi akan abin da Qur'ani yake nufi ba. Wai dan Kala Kato, kuma kana jira har sai wani ya zo ya ce ma kai arne ne original, not photostat copy. Abinda kake jira kenan.
'Yan bid'a da kuke ganin su, wallahi sun fi mu saɓani. Da kafin bayyanar Izala, akan qabdu da sadalu, Allah ne san iya rigimar da aka yi. Wani na ga wani yayi wani documentation na yadda a jihar Kebbi ko Sokoto akwai mutanen da saboda su ba hanyar suke bi ba, ba matakin da ba ɗauka a kansu ba. An yi fada a Kano akan qabdu da sadalu, an yi wannan rigimar. Duk da ɗazu muna tattauna da wani bawan Allah, sai yake cewa duk da abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya zo da shi, to amma ya zo ya koyar da 'yan ɗariƙar garin nan waɗansu abubuwa. Na farko ƙabdu na daga ciki da ya zo ya koya musu, kuma aka karɓe ta kuma ake yi. Mutumin yana gaya min, ya ce ya yaƙi zaman makoki da irin su addu'ar uku akan irin wannan abun. Duk sun yi saɓani fa, amma in sun zo faɗa akan Ahlus Sunna, ko kana da gaskiya ko ba ko suna da gaskiya ko ba da gaskiya, za su haɗa gaba ɗaya a kanka. Amma mu Ahlus Sunna, ko muna da gaskiya ma, ba wanda zai taimake ka, babu, sai ɗai. To don haka wajibi ne mu haɗa kai, mu zama al'umma guda. Idan ma ga wani yayi ba daidai a cikin mu ba, tun kafin a je a mai raddi, a mai nasiha. In bai yadda ba kuma sai a ƙyale shi. To iya daga cikin abin da zai sa shi sa Allah ya ce wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah ya ce ku riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a hadisin sa ya ce inna Allah yarda lakum thalathan, Allah ya yarda muku abubuwa guda uku, wa yakrahu lakum thalathan, ya ki muku abubuwa guda uku. Fa yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bi shay'a, Allah ya yarda ku bautata masa, kada ku hada shi da wani abun bauta. Muna gane ha? Sai ce wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an, riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Igiyar Allah shine Alqur'ani, shine kalmar shahada, shine al-islam, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tafarraqu, kada ku raba. Wa yakrahu lakum qila wa qala, manzon Allah kuma ya ki muku ku ringa an ce ya ce, yawo da magana. Wa ida'atul mal, da tozartar da dukiya, wa kasrata su'al, da yawan tambaya. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da wannan hadisin: la yaghillu alaihinna qalbu muslimin abada, thalathu khisalin la yaghillu alaihinna qalbu muslimin abada. La yaghillu alaihinna, Ibn Abdul Barr ya ce ma'anahu la yakunu alqalbu alaihinna wa ma'ahunna qalilan abada, mana ba za su samu cuta ba. Daga ciki ya lissafa da luzumul jama'a. Dalili na biyar, bari in yi da sauri, na sun fara maganar lokaci. Abu na biyar da zai baka mafita daga fitina shine as-sabr, haƙuri, juriya. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala, ku ringa neman taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah.
Inna Allaha ma'as sabirin, lalle ana tare da masu haƙuri. Shi sa Ibnu Taymiyya ke cewa fitina ba ta faɗawa kan kowa, fitina ba ta zuwa illa min tarki ma amara Allah, sai dai an bar abin da Allah ya umarni. Fa innahu subhanahu amara bil haqqi, domin Allah yana umarni ne da gaskiya, wa amara bis sabri, kuma yana umarni da haƙuri. Fal fitnatu, kaga fitina da ake samu a cikin mutane, imma min tarki al haqqi wa imma min tarki sabri, ko dai mutane sun bar gaskiya ko sun bar juriya. Amma in dai za mu yarda mu tsaya akan gaskiya kuma mu jure, za mu yi nasara, za mu yi nasara. Ka kalli tarihin Izala daga 1978 zuwa yau. Wani malamin muna hira da shi lokacin da aka yi case malamin Tarani, muna hira da malamin mu, sai yake cewa a da lokacin su suna matasa, yan Izalar Kano gaba ɗaya ba ƙirga su da hannu ba. A ce akwai uku a Brigade, akwai biyu a Bacirawa, akwai wani ƙwaya ɗaya na can yana shan azaba a wani lungu a cikin kulkul. Muna gane ha? To amma yanzu fa, in kowace ƙungiya za ta ware, Ahlus Sunna su ware, ba ƙungiyar da ta kai Ahlus Sunna. In kaga an fi mu, to an haɗa biri da mage da ɓera da hankaka da alade a waje ɗaya. To shine a nan za a bi mu. Amma in dai masu addini ne da gaskiya, babu wanda ya kai mu. Sannan a Kano dai, ban ce a wani guri ba, in ka je ka duba masallatan Juma'a, ba wanda suka fi kowa masallatan Juma'a masu kyau na 'yan gayu irin Ahlus Sunna. Mun fi su masu yawa, mun fi su rayayyu, mun fi su masu tsafta. Haka masallacin kam salawat, haka makarantun tahfizul Qur'an, haka makarantun Islamiyya na yara, haka na mata. Ta hanyar karantarwa duka muka mamaye irin waɗannan wurare. To don haka iya daga cikin abin da wato ya kamata lalle mu lura da shi shine haƙuri. Me ya jawo Ahlus Sunna suke wannan nasara shine haƙuri. Malam, zamanin yaƙin Mai Tatsine fa akwai Ahlus Sunna da an yi musu sharri, an kashe su a matsayin ƴan tatsine. Shi sa za ga duk wani ɗan tatsine waɗanda baya so su ne ƴan Izala. Kuma duk wani ɗan tatsine da ka sani, in dai ɗan tatsine ne, to halin wancan mai tatsinen na farko ɗan ta'adda yake da shi. In ya samu dama akan ku, wallahi sai ya karkashe, wallahi ba zai bar ku ba. Shi sa yanzu ba sa so a ce musu yan tatsine, yan tatsine. Yanzu akwai ɗan tatsine a Katsina, wata ran ya fito yana magana akan Marwa, in ba ka san Marwa kaza, in ka ji cewa ba a yi Marwa sharri ba kaza, suka kira suka ja kunnen sa, kai wannan da awai da ta janna, a daina haɗa mu da Mai Tatsine. Amma a ƙarƙashin ƙasa kuma aƙidar su ɗaya da Mai Tatsine, kuma hanyar Mai Tatsine suke bi. Sannan in suka samu dama, abin da Mai Tatsine ya yi a 1980 nawa ne, 81 ko 82, to wannan abin shi za su yi a halin yanzu. Kuma in sun tashi faɗawa, wallahi ba wanda za su faɗa sai Ahlus Sunna. Ba ga shi ɗan ƙala ƙaton ba da ya je Jos, abin da ya faɗa wai ke giya Kiristoci da wai ba a fara kashe su ba sai da Izala ta zo. Ma'ana yana so ya nuna musu cewa ai ƴan Izala ne maƙiyan su suke kashe su. Ɗan sun tashi kashe kashe kawai su ta masallacin Izala. Impliedly abin da yake nuna kenan. Impliedly body language ɗinsa abin da yake faɗa kenan. To yana da shi sa za ga baya taɓa malaman kowa sai malaman sunna. Kwanan nan ba Professor Makari yayi magana akan sa ba? Ka ji yayi magana akan Professor Makari? Ba a samu wannan yaron dan Bauchi yayi magana akan sa ba? Ka ji yayi magana akan sa? A'a, shi abin da yake gaba da su ne Ahlus Sunna. Kuma babban abin da yasa ya tsani Ahlus Sunna shine Ahlus Sunna malaman su suna karatu tun daga sama har ƙasa. Daga malaman mu na ƙasa, na jiha, na isa, duk wani lungu. Yanzu Albayan ɗaliban da yake karantawa Allah ne san yawansu da masu bin shafinsa. Haka Malam Sani Isa ko shi ma Allah ne san mutanen da suke bin shi. Haka Malam Asadul Islam, haka malaman da suke sama da su, su ma na sama da su, haka na sama da su. Wata rana na tashi da karatun tafsiri a Ƙofar Wambai. Wani zo ya same ni ya ce mu, "Malam, kana cikin karatun nan sai da na duba shafi 20 da wani abu, Ahlus Sunna suna karantarwa a daidai lokacin da kake karantarwa." Shafi 20 da wani abu a cikin birnin Kano. Wannan fa banda wanda ba a recording, banda wanda bai ga san group ɗinsu ba, amma ya tabbatar da 20 da wani abu suna karantarwa.
To da wannan ne Ahlus sunna ta kame mutane. Shi yasa duk inda aka samu dama a yi bayanin sunna. To abu na ƙarshe da zai sa, amma kafin nan bari in karanta mana magana Az-Zubair ibn Adi. Yace ataina Anas ibn Malik fashakawna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj faqala. Mun zo gurin Anas ɗan Malik sai muka ce mai gafa abin da Hajjaju yake mana. Sai ya ce isbiru, ku yi haƙuri. Fa innahu la yati alaikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun min hatta talqaw rabbakum, sami'tuhu min nabiyyikum, akhrajahu al-Bukhari. Yace ku yi haƙuri, ba wani zamani da zai zo sai na bayansa ya fi shi sharri. Haka na ji daga wajen daga cikin ya ce hatta sai kun gamu da Ubangijinku. Haka na ji daga wajen annabinku shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe dole ne a ringa cutar da mu, dole ne a ringa cutar da mu, amma sharri amma kage. Kuma ɗan biɗa ba su ji kunyar yi ma kage ba, ba za su ji kunyar zama muku da mutunci ba. Yanzu ina da wani aboki a Kano, ɗan Kadiriya ne. Wata rana ya zo bayani ya ce salatu tunajjina ta fi salatul Ibrahimiyya. Dan Allah, a cikin jawabin da kun ga maganar ta kai wannan hatsari? Babu. Ni ta ba hatsari ko guda ɗaya, amma ya ce salatu tunajjina ta fi salatul Ibrahimiyya. Kaga wannan kaɗai ridda ne. Sai ya ce saboda a cikin salatul Ibrahimiyya akwai tauye darajar manzan Allah a ciki. To yanzu Allah, mutumin da ya ce Allah da manzan Allah sun tauye darajar manzan Allah, to dan kai ya zo ya ce ma ka tauye darajar manzan Allah sai ka damu? Mutumin da saboda aƙidarsa ya ga laifin Allah, ya ga laifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai dan ya ce ga laifin ka za ka yi? Wallahi abin da ya faɗa kenan. Kuma shi wannan salatu tunjina din fa, kamar yadda mai Nuzhatul Majalis da kuma Al-Fajr Munir Al-Fakihani wanda ya wannan sharhi na Umdatul Ahkam, dan Malikiya, a cikin Al-Fajr Munir yake cewa malamin sa ya bashi labari, shi malamin ne yake ga shi Al-Fakihani cewa wata rana sun yi tafiya, sun hau kan ruwa, akan jirgin ruwa, kawai sai ga iska ta taso haɗe da guguwa za ta kifar da jirgin. Wai ana cikin wannan halin, suna tsakiyar ruwa da jirgin zai kife, kawai sai bacci ya ɗauke shi. Wato sahibin nutsuwati, wato sahibin tsumani na tige ne wannan, akwai nutsuwatu a tare da shi, yana da nutsuwa. Wai kawai sai bacci ya kama wannan shehin. Wai sai mafarki Annabi sallama ya ce ga wani salati ku karanta kafa kaza, in kun karanta za ku tsira. Kawai sai ya farka. Kan su addinin soji zaka kamar wani fim, kamar a wani Kannywood ake shirya shi, sai ka ce a Kannywood ake shirya shi. Kawai sai ya gaya mutane, sai suka karanta, shine sai suka tsira. Wai wannan salatin kuma shi wannan malamin da ya wannan bayanin, kun san shi a wace shekara ya mutu? Ya mutu a shekara ta 834, a ƙarni na tara. Amma ya ce wannan salatin na mafarkin ya fi na manzan Allah sallama, saboda na manzan Allah sallama akwai tauye darajar annabi a ciki. Wallahi haka ya faɗa. Amma shi ma ban ji, wato shi ma abin da ya bani mamaki, waje ina ɗaki na a hotel, kawai sai na ga yana min raddi, wa shi ma ya ƙara 500. Na ce kaga wannan mutumin da ya daidai da faɗan maganganun da su maganganun, ban ce shi ba, amma dai maganganun da ya faɗa kafirci ne. Amma ba shi ba, akwai bambanci ka ce wannan magana kafirci ce da kuma wani kafiri ne. Ban ce shi kafiri ba ne, amma wannan magana dai kafirci ce. Ka ce ga wani salati da aka samu a mafarki a ƙarni na tara ya fi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ridda ne. Cewar a cikin salatul Ibrahimiyya ka tuhumi abin da ya zo daga wurin Allah zuwa mala'ika Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tuhume shi da cewa akwai tawaya a ciki. Kaga Allah ya yi wa manzon Allah wahayi ta hanyar Jibril zuwa ga manzon Allah, wahayin da yake da tawaya kenan. Wannan shine lazimin maganar ka. Kaga wannan shi kansa kafirci ne. Amma saboda abin neman burgewa ne da jin cewa yau an yi wa barista raddi. Ka san yanzu ni na zama wani mutum da kowa wai shi baya gane celebrityness ɗinsa, cewa shi ma ya kai sai ya mun raddi. Yasa yan bid'a kowa ya buɗe bakinsa. Ka ji mutanen da suke da ai na musu tambaya. Na ce Sheikh Ibrahim Inyas, wani ne ya zo ya zazzagi Ahlus Sunna. Sai na ce to mu ba za mu zage shi ba. Da wannan zan rufe albayan. Na ce ba za mu zage shi ba. Amma in ka je ƙarƙashin ayar wa kadhalika auhayna ilayka amra wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sheikh Ibrahim Inyas yayi bayani, ya kawo ayar innaka la tahdi man ahbabta, ya kawo wannan ayar.
Sai ya ce qultu lakum Muhammadun Muhammadan. Yace na gaya muku shi fa Muhammadu da muke magana akai to guda biyu ne. Yace akwai Muhammadin da ya zama min Quraish, min Bani Hashim. Abin da yake so ba shi zai faru ba. Dan haka ne ma sai ce walam yahtadi Abu Talib. Abu Talib bai shirye ba, ma'ana manzo Allah duk yana san Abu Talib, ko kuma duk da Abu Talib na san sa, to bai iya shirye da shi ba. Shine walam yahtadi Abu Talib. Abu Talib bai shirya ba, ma'ana annabi bai iya shirye da shi ba. Kuma ya kira wannan annabin da cewa shine Muhammadu lis-Sagir, shine ƙaramin Muhammadu. Sai ya ce kuma akwai Muhammadu lil-Kabir alladhi huwa khalifatun anillah. Yace wannan khalifa ne na Allah, duk abin da yake so Allah yana son sa, duk abin da yake so shi za a yi. To Muhammadu guda biyu, mu dai Muhammadu muka sani guda ɗaya ne, shine wanda Allah ya ce wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah ya fito ta tsazan iyayensa masu girma, Abdullahi da kuma Aminatu. Yana da mata irin su Aisha, Khadija radiyallahu anha, Khadija radiyallahu anha, Aisha radiyallahu anha, Hafsa radiyallahu anha, Zainab, Juwairiya, duk waɗannan matansa ne. Yana da ‘'ya'ya Fatima, yana da ɗa Ibrahim, yana da ɗa Ummu Kulsum, yana da ‘'ya Ummu Kulsum da Ruqayya da sauransu. Wannan shine muka sani. Shine annabin da Allah maɗauki sarki ba shi darajar da bai ba wani annabi ba. To abin da muka kasa ganewa a wannan magana, shin wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗan gatan Allah shine as-sagir ko shine al-kabir? Muna so mu sani. Sannan mu Ahlus sunna da kuke tuhuma mu cewa ba ma san annabi, tare da mun faɗi kuma abubuwan da mu kwata-kwata ko kusa da su mu zo ba. Mu da kuke ce mana ba ma san annabi, to wanne ne ba ma so? As-sagir ne ba ma so ko al-kabir ne ba ma so? Sannan in kun gaya mana wanne ne annabi sallallahu alaihi wasallam, to ɗayan yana ina kuma a ina aka yi shi? Amma ba can muka yi zagi malaman ku ba. La'alla Shehu yana da wani ilimi ne da ba mu da shi. To amma duk ilimi baya zama ilimi sai yana da goyon bayan aya ko yana da goyon bayan hadisi, sannan sahabbai sun fahimci wannan ilimin. To da haka dai ƴan uwa, juriya da haƙuri yana da cikin makaman da za su sami nasara, amma Allah maɗaukin sarki zai jarrabe mu. Abu na ƙarshe shine ar-ruju ila al-ulama'i ar-rabbaniyyin as-sadiqin. Da abin da ya faru mu koma gurin malamai don mu samu halli. Ibn Taymiyyah ya ce idza waqa'atil fitnatu, idan fitina ta faru kuma sai aka samu masu hankali sun kana hana wawaye, to kaga ba wanda zai kuɓuta daga talawuf na wannan fitina din illa man asamahu Allah, sai wanda Allah ya tsiratar. To da haka ƴan uwa mu koma zuwa ga malamai su ringa gaya mana hanyoyi na komawa zuwa ga Allah da neman gafarar Allah da tabbata akan gaskiya. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda dai kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari.